Magfiratin wa ajrin kabir karim. Allah ya ce to kai bishara ma irin waɗanda suke bibiyan abin da aka saukar na wahayi, sannan suka tsaya suna masu tsoron Allah a cikin zukata. To irin waɗannan mutanen duk wanda ka samu daga cikinsu, fa bashirhu, Allah ce kamar albishir, bi magfiratin, yana da wata gafara a wajen Allah mai girma, wa ajrin karim, da kuma babban sakamako na karamci, shine gidan aljanna. Allah ya samu a ciki. To sai Allah ya ce
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah ya ce inna nahanu nuhyil mauta. Allah ya ce lalle mu ne masu rayar da matattu, in ji Allah. Kaga wa'azin Alkur'ani ko? Duk inda aka gangaro, duk inda aka gangaro, sai ka ji an zo an tike akan maganar tashin kiyama. Inna nahanu nuhyil mauta. Allah ya ce lallai mu ne masu rayas da matattu bayan sun mutu. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce kuma mu muke rubuce ma qaddamu, abin da suka gabatar na ayyuka a rayuwar duniya na alkhairi ko sharri, wa atharahum, mu muke rubuce abin da kuma zai biyo bayan rayuwarsu, shine wa atharahum, aikin da kai wadda ko bayan ka mutu zai ci gaba da gudana. Wa naktubu ma qaddamu, Allah ya ce muna rubuce duk abin da suka gabatar, duk aikin da ka aikata, yanzu aikin ya wuce, Allah ya ce mun rubuta. Wa atharahum, Allah ya ce kuma mun rubuta gurabensu, ma'ana abin da suka bari wadda zai yi ta'asiri a bayansu. Ka yi wata sadakatu jariya a bayan rayuwarka tana gudana, Allah ya ce ita ma muna ci gaba da rubuce maka ita. Ka aikata wani aiki na sharri, shi ma zai ci gaba da gudana a bayanka. Ka san wani in ya samu kuɗi sinima yake ginawa. A je a yi ta saba ma Allah. To Allah ya ce duk abin da ka aikata za mu rubuta, wadda ka bari a bayanka yana gudana, Allah ya ce shi ma za mu rubuta. Wa kulla shay'in, komai da komai, ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce mun kiyaye shi a cikin imamin mubin, shine Lauhul Mahfuz. Allah ya ce mun kiyaye shi a cikin Lauhul Mahfuz, duk abin da kuka aikata. Wa kulla shay'in ahsaynahu, komi da komi mun rubuce shi fi imamin mubin, a cikin Lauhul Mahfuz, inji Allah. Waɗansu malamai suka ce wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, mu muke rubuce abin da suka gabatar, wa atharahum, suka ce atharahum ɗin nan shine takun da suke yi zuwa masallaci. Saboda hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ran ya ji labari Banu Salama anguwarsu tana nesa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga kaman suna shan wahalan tashi daga gida zuwa masallaci, sai suka ce ya kamata su ƙauro daga anguwarsu su matso kusa da inda masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Annabi sai ya kira su ya ce na ji labari kuna so ku ƙauro daga anguwarku ku zo kusa da masallaci ku yi gidajenku saboda sauƙin tafiya. Annabi sai ya ce kar ku yi haka, diyarukum tuktabu atharukum, ku zauna a gidajenku, ai takun tafiya da kuke yi zuwa masallacin rubuta muku lada ake a madadinsa. Idan ka taka ɗaya za ka zo masallaci, ka taka dama sai a rubuta maka lada, idan ka taka hagu sai a goge wani zunubi ɗaya, idan ka taka dama sai a rubuta lada, idan ka taka hagu sai a goge wani laifin. Gayu ku dinga zuwa masallaci. Duk takun da kai ana rubuta lada, ɗaya takun ana goge maka zunubi. Jama'a kun ga dole ba sai mun yi kara-kara da irin wayannan ayyuka tukunna mu kai labari. Saboda haka waɗansu malamai suka ce wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, kuma mun rubuta duk abin da suka gabatar a rayuwa, kuma mun rubuta takun su zuwa masallatai da ayyukan alkhairi. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce komi da komi mun rubuce shi a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya taimake mu. To jama'a sai mu kwana sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora daga inda muka tashi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am, wa alaikum assalam. Na'am.
Wannan maganar taku ko da mutum akan hawa yake.
Na'am. Ko akan abin hawa yake. Ko akan abin hawa yake.
Kuma idan yaronka ka saba mishi da zuwa masallaci, shekaransa 3, 4, 5, 6, ya saba zuwa masallaci, to shi alƙalami baya rubutu a kansa. Idan ya taka dama sai a rubuta maka lada, in ya taka hagu sai a goge ma zunubi. Kaga wadda yaransa biyar suke zuwa, ai ya cinye. Saboda haka ku daina koran yara a masallaci, sa su ake a tsakanin sahu a koya musu sallah. In kun mai da su baya ba za su iya sallah ba, amma in yana kusa da kai, in ya waiwaya sai ka juyo da kansa. Idan an yi ruku'u bai yi ba sai ka sunkuyar da shi, in an tashi bai tashi ba sai ka jawo shi. Kafin ku yi wata 3 shi ma ya iya sallah. Haka ake, yan uwa. Allah ya samu dace.